Asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara tonuwa dangane da janye tallafin mai da ya yi. Bayanai dai sun fara fitowa wanda mutane suka hau bincike dangane da menene sirrin janye tallafin mai da aka yi. Sannan wannan kuɗaɗe da ake so a jikan talakawa da su, ina kuɗaɗen suke tafiya? A inda aka gano cewa Bola Ahmed Tinubu ya yaudari 'yan Najeriya ne da sunan zai kawo musu tallafi ta wani ɓangaren, don haka ya buƙaci janye tallafin mai. A inda ɗaya daga cikin shahararrun 'yan wasan barkwancin nan da ke kafan sadarwa, Ɗan Bello, a inda ya yi wani jawabi kan cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da wannan cire tallafin man ne domin ya ƙara azurta kansa da shi da iyalansa. A inda aka gano cewa sun mallaki wasu kamfanoni da yake da alaƙa da haƙo man fetur domin su ci gaba da holewa da bishasha da dukiyar ƙasa. Wanda hakan ya sa mutane suka fara wato ainihin bincike dangane da wannan lamari. Dan Bello da ya fayyace mana komai da komai. Za mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi na Dan Bello, sannan ku yi nazari da tunaninku game da wannan al'amari. Shi yasa ake tunanin cewa Bola Ahmed Tinubu ya turje sam cewa ba zai taɓa dawo da tallafin mai ba, domin ya san amfanin kansa ne da na iyalansa. Bari ba ku dama ku saurari wannan jawabin domin ku je kunnenku.
Me yasa man fetur ke tsada a Najeriya? Bari in fayyace muku. Tulumbu da iyalan shi ne suka mallaki kamfanin mai na Oando. Sannan ba su daɗe da saye kamfanin mai na Agip a Najeriya ba, wanda shi kuma mamallakin rijiyoyin mai ne guda 17, kuma yana haƙo garwan mai miliyan 11 a kowace shekara. Saboda haka yanzu rijiyoyin man nan mallakar iyalan Tulumbu ne. Bayan an haƙo ɗanyen mai, sai tacewa domin cire fetur, dizal da sauransu. Maimakon a tace ma a Najeriya, a'a, sai aka zaɓi ƙasar Malta, wanda ko rabin Lagos bai kai a girma ba. Ga tambaya, me yasa ƙasa kamar Najeriya ba ta iya tace mai ba, amma ƙasar da ko rabin Lagos ba ta kai girma ba za ta iya tace man da mutanen Najeriya su dogara a kai? A shekara ta 2011, babban kamfanin mai na Malta Enemed ya rattaba hannu akan takardun ba da aron masana'antunta na sarrafa mai da ajiyewa zuwa ga kamfanin Ras Hanzir. Su waye suka mallaki kamfanin Ras Hanzir? Iyalan Tulumbu a ƙarƙashin jagorancin Wale Tulumbu da taimakon Adewale Tulumbu Jr. Wale tare da iyalan Tinubu su ne kuma suke shugabancin kamfanin Oando wanda na baku labari tun farko. Yau wato bari mu sauƙaƙa bayanan. Iyalan Tinubu sun mallaki kamfanin Oando wanda ya sayi rijiyoyin mai na Agip. Yanzu kuma ya karɓi aron kamfanin sarrafa mai a Malta da sunan Ras Hanzir. To idan ba ku ruɗe ba, yanzu haka Ras Hanzir mallakar iyalan Tinubu ya kafa matatar mai a Malta, sannan kuma ya saye kamfanin sarrafa mai da ajiye man da ya karɓa aro a shekara ta 2021. Saboda haka yanzu suna da rijiyoyin mai, kamfanin tace mai, kamfanin sarrafa mai da wuraren aje tacaccen mai. Saura shigo da mai ne kawai ya rage Najeriya. Saboda haka Tinubu na zama shugaban ƙasa, abin da ya fara yi shine cire tallafin man fetur saboda arzikin shi ya ƙaru. Kuma duk da haka akwai tallafin da yake biya a ɓoye daga asusun ƙasa zuwa nashi aljihun, kamun ya ida cire tallafin baki ɗaya ya zama daga aljihun ku ne yake zuwa nashi aljihun. Ya haƙo, ya sayar da kanshi, ya kai Malta ya sarrafa, sannan ya dawo kuma ya sayar muku. Kuma ya ɗebi kuɗi daga asusun ƙasa ya biya kanshi tallafin man fetur. Ga kuma alaƙa wannan zaluncin da farashin dala. Najeriya tana samun dala ne idan ta sayar da ɗanyen mai ga ƙasashen waje. To in ta sayar da man sannan ta ɗibo wannan dalolin ta dawo da su gida, kun ga za a samu wadatar dala, farashin dala zai ƙasa. Amma me yasa ba a samu wadatar dala a Najeriya? Saboda idan an sai da ɗanyen man, ana amfani da dalolin ne a siyo tataccen mai da ƙasar waje, yanzu mafi akasari daga ƙasar Malta. Da wajen sama da dala biliyan 2 a shekara ta 2023 kacal. Wannan zai sa Najeriya ba ta da isassun dalolin da za ta kawo gida ta sayar, lamarin da zai ƙara farashin dala. To sai dai waye a halin yanzu yake da isassun daloli da zai iya dawowa gida ya sayar a farashi mai yawa? Tulumbu da iyalansa. Kai kuma Dangote da karambani, sai ka gina matatan man da ya fi kowanne girma a duk faɗin duniya. Ko ka san me haka zai jawo farashin mai a cikin Najeriya da farashin dala? Ku rubuta mu a comment section.
Wallahi malam, mun ji kunya fa, kuma wallahi shugabanninmu su suka ja mana wannan jin kunya. Afirka gaba ɗaya fa, dan mu fa shine fa na lamba ɗaya a wajen arziki, ko ba haka bane? Shine na ɗaya, ba Alhaji Aliko Dangote bane? Amma yau a ce ƙasarsa ce ake zanga-zangar yunwa, ƙasarsa ce ake zanga-zangar ba a ɗora tukwane akan murhu, a ƙasarsa ne ake yin zanga-zangar in ma za ka saya ya yi tsada, ya fi ƙarfinka. Wanga ai da kunya wallahi. Wallahi malam, ko aikin haji ka je ko umara a Saudiya, za ka haɗu da mutane na ƙasashe daban-daban. Wallahi kana cewa ɗan Najeriya ne kai, sha'awa ka ake. Kuma da yawa na san ƙasashen da za ka je kana cewa ɗan Najeriya ne a baya, wallahi ana sha'awar ka. Kuma ana yi maka kallon wanda ya zo daga ƙasa mai arziki malam.
To ina arzikin namu? Kuma da abin kunya, daga ƙasar tamu kuma ake laftar kuɗaɗen, ake fita da su waje, a je a ɓoye garin ku. Yau gashi nan su ma yanzu waɗanda suke ɓoye kuɗin, kun ga inda kunya, wallahi sun ji kunya. Ana can an gane manya-manyan gidaje da kuka je kuka tara kuka saya, bankuna da kuka je da kuka cika da kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen an san sun fi ƙarfin cin ku, amma kuma ga al'ummar ku nan yanzu tana wahala. Yanzu kwa je kwada da kuɗin in za ku da su, in fa da tunani kenan. Diwa idan ka tsaya kai nazari, wannan abun wallahi ya haska abubuwa da yawa. Kuma abin kunya aka ja mana duniya yanzu kawai gaba ɗaya yanzu ana kallon mu. Ga muna an zo ana fasa shago ana ɗiban madara ana sha, ana fasa shago ana ɗiban kek ana cinyewa. Me wannan? A ce maɗaba'a malam, maɗaba'ar da shekarunta nawa ta gwamnati, printing press nan ba. Ku dube ta ku gani. Amma ka duba yadda aka je don mugunta ma aka banka mata wuta. Ina jin shi shugaban wurin ne ko mataimakinsa yana bayani, ya ce wallahi kayan da aka ƙone a nan sun fi na biliyan 10. Biliyan 10. Yanzu wannan ba asara ba ce? Wace irin mugunta ce wannan? Ya mai imani, mai tausayi, mai ilimi, mai tarbiyya zai je wannan? Wallahi ba zai ba, ba zai ba. Kuma dole a lura, wallahi sai an ƙara jami'an tsaro, tunda yanzu kuma an bari tsoro yana neman ya fita daga cikin zukatan yaro.
Bayan Ɗan Bello ya yi wannan jawabi, akwai wani bawan Allah da shi ma ya irin wannan jawabin, ya yi bincike dangane da wannan al'amari, ya dinga fitar da sirrorin Bola Ahmed Tinubu dangane da janye tallafin mai. A inda aka ga bidiyon wannan bawan Allah a kafa TikTok yana bayyana cewa yanzu haka an sa DSS su nemo shi domin su kamo shi dangane da wannan furuci. Shi dai Ɗan Bello da ya baya ƙasar nan, yana ƙasar wato China. A inda dai in kana cikin ƙasar nan zaka irin wannan jawabi, ko shakka babu to a bakin ranka, ko kuma zaka iya fuskantar wani tsanani na wato ainihin rayuwa ko kuma barazana daga wato ainihin gwamnati. Wanda shi ma dai za mu ba ku dama ku ji ta bakinsa dangane da yadda ake shirin wato ainihin kama shi bayan bayyana sirrorin Bola Ahmed Tinubu dangane da janye tallafin mai a Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Idan kaga wannan bidiyon tawa, ka yi sharing ɗinta domin Allah kawai. Ina son ka yi min sharing wannan bidiyon domin Allah. Kuma ka yi domin ni. Kuma ina buƙatar addu'arka. An ba da umarnin cewa a kama ni a duk inda nake. An ba da umarnin cewa a kama ni a duk inda nake. Ɗaya daga cikin abokaina waɗanda suka yi aiki a kamfani na MTN da ke birnin tarayya Abuja shi ke gaya mu haka, domin hukumar DSS ta fararen kaya ta ƙasa tana nema na akan na wallafa wani bayani a Telegram nawa da kuma Twitter tawa, sakamakon a yanda ake ɗaukar ɗanyen mai ake fitar da shi ba tare da doka ba ko tsari a ƙasa ba na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Na wallafa wannan bayani nawa a Telegram nawa da kuma Twitter. Sakamakon haka a DSS take nema na, an ba da umarnin cewa a kama ni. To ina buƙatar addu'ar ku, Allah ya mun tsari da su. Sakamakon gaskiya da muka faɗi, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana ɗaukar ɗanyen mai yana tafiya da shi, ana fidda masa shi, ana tace shi, kuma ya dawo cikin ƙasar Najeriya ya sayar. Akwai motocin, akwai jiragen ruwan da ake ɗaukan man, duka muna da su a ajiye. To an ba da umarnin cewa ni a kama ni. Wallahi azim ba zai yiwu ba, kuma ba za mu yi shiru a ƙasar mu Najeriya ba. Kuma duk wanda zai yi tunanin cewa ya yi jayayya da mu, bismillah, shege ka riga ka fasa. Dama mun bayar da rayuwar mu ne dama saboda al'umma, ba saboda kowa ba. Mun bayar da rayuwar mu ne saboda al'umma. Akwai irin mu ƙwaya dubu nan gaba ma, dubun dubunnai za su fito. Mu idan kun ga bayan mu a yanzu, wallahi alazim bana taɓa janyewa akan abin da na wallafa a shafina na Instagram da kuma Twitter. Don haka ina kira ga masoyana mazan ku da mata da yan uwana musulmai na arewacin Najeriya, ina buƙatar addu'ar ku, Allah ya mun tsari da su. Ina muku fatan alkhairi insha Allah. Wallahi azim an saukar mana da wahayi a Najeriya. Idan har ba a samar mana da ruwan sha ba, ko magani a asibiti, ko tsaro, ko ilimi ingantacce, ko kuma a samarwa da al'umma aikin yi, tsadar rayuwa ta riga ta yi yawa, mutane suna kwanciya da yunwa a cikin gidajensu. Wallahi azim ba za mu yi shiru ba, sai dai a ɗauki ranmu. Na bayar da raina ga sauran al'umma. Ina muku fatan alkhairi masoyana mazan ku da mata.
Mutane dai sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari, a inda wasu ke bayyana cewa abin mamaki an cire tallafin man fetur kuma an ba da tallafi saboda matsalar da cire tallafin man fetur ya jawo a Najeriya. Ɗaya daga cikin marubuta a kafar sadarwa, ana ce mashi Abubakar Shehu Dokoki, ya ce wato wasu abubuwa idan suna faruwa a ƙasar nan sai ka ɗauka a fim ne ko kuma tatsuniya ce. An cire tallafin man fetur wanda kowa ya san matsalar da ta haifar ƙirƙiranta aka yi. Domin tsadarsa ce ta jefa talaka cikin halin wannan kunci, tsadar abinci da kuma wahalar rayuwa ta kowane ɓangare. Tunda an san cewa cire tallafin man fetur shine ya jefa talaka a wannan matsala, to komai dogon hasashen mutum da iya turanci da fashin baki, babu abin da zai sa talaka su ji daɗi idan ba a rage kuɗin man fetur ba, wanda zai sa abinci ya sauko. Babu wani yare da za ka yi amfani da shi wanda talaka zai sa ya gane matuƙar kwanon masara ₦1,000 ko sama da haka. Ya ƙara da cewa misali idan gwamnati ta ba da tallafin 50,000 domin talaka su ja jari, to ta yaya za su yi jari idan suna siyan buhun masara 52,000? Ta yaya wannan jari zai yiwu? A inda yake cewa wannan jarin dai ba zai daɗe ba, domin tabbas jari ba zai zauna ba matuƙar mutum ba shi da abin da zai ci. Idan har cire tallafi zai jefa talaka cikin kunci har gwamnati ta yi tunanin ba shi tallafi, to me zai hana gwamnatin ta dawo masa da tallafin man fetur ɗin, sai ta haƙura da bashi tallafin? Kuma an ce saboda wasu tsirarai aka cire, to yanzu dai kowa ya gane ba wai tsirarai ba ne, mutane ne su ne tsiraran. Har talakawa kowa yana amfana da wannan al'amari. Don haka inda gwamnati ta san me take yi, to ya kamata ta gane cewa dawo da tallafin nan shine mafita, domin duk mutumin da yake cewa wai zai gyara, ya zo ya tashe ka da gidanka ya yaya kwano da sunan cewa zai maka gyara, alhali ana ruwan sama, amma bai kawo wani abin da ya rufe ka daga ruwan saman ba, sannan kuma ya yaya kwanon, ko shakka babu cutan kai.